صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى بضياعه ورعى براعي عدله وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدهه والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتاب. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwa musulmi maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, mun kai ƙarshen bayani akan Isra'i da Mi'raji na shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun ji yadda ya wuce halittun ƙasa, ya wuce ƙasan baki ɗaya, ya wuce halittun da ke ciki, ya tafi sama, ya wuce sammai, ya wuce halittun da ke ciki, ya je fadar Allah Tabaraka wa ta'ala, suka gana, suka yi asiri, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa, ya masa kyauta, ya ba shi sallah. To a jiya mun gaya muku irin sakamako da wannan tafiya ta haifar, kuma mun faɗi wani abu kaɗan daga cikin abubuwan da wannan tafiya wato take karantar da mu. Mun gaya muku cewa wannan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama tana koyar da mu abubuwa da dama, mun faɗi guda biyar, yau kuma bi aunillahi tabaraka wa ta'ala wa tawfiqihi wa rahmatihi za mu ci gaba da gaya muku abin da ya sawaka. Daga cikin abin da wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raji take karantar da mu, ‘yan uwa musulmi, wato shine kada mu riƙa yin sakaci a wurin kawo wa baƙo abinci idan mun yi baƙo. Kada mu yi sakaci, kada mu yi sakaci a wurin kawo garar baƙo. Kuma ba a so a kawo abinci kala ɗaya inda hali, ana so a kawo abinci kala daban-daban, aƙalla kala uku. Domin kuwa wannan tafiya ta Isra'i da Miraji ta karantar da mu cewa ma'aiki sallallahu alaihi sallama a wannan Isra'i nashi an kawo masa garar baƙi har kala uku a masallacin Ƙudus. Kuma yana da kyau mu kwaikwayi abin da ya faru yadda Jibrilu ya masa, to mu mu riƙa kwatantawa baƙonmu shine kar a kawo abinci a buɗe, kada a kawo abin sha a buɗe. Duk abin da za a kawo baƙo a kawo a cikin kwano mai kyau kuma ya zama akwai murfi. Domin a masallacin Ƙudus bayan an yi wa annabawa sallah, to ba a yadda annabi ya tafi ba sai da aka kawo masa wato garar baƙo, girmamawa cewa an yi baƙo, baƙon kuma babba. Mala'ika Jibrilu ya kawo masa abin sha, kuma kowane abin sha daga ciki a rufe yake ba a buɗe ba. Ya kawo masa ƙwarrai guda uku, kamar yadda rawi ya faɗi, ya ce, Summa utiya bi aniyatin mugaddatin afwahaha, fa utiya bi ina'in min fihi ma'un, faqila lahu ishrab, fashariba minhu yasiran. Summa dufiya ilaihi ina'an akhar fihi laban, faqila lahu ishrab, fashariba minhu hatta rawiya. Summa dufiya ilaihi ina'an akhar fihi khamrun, faqila lahu ishrab, faqala la uriduhu qad rawitu. Ya ce an kawo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙwarrai guda uku, dukkansu An rufe su da faifai, an rufe bakinsu, ba a buɗe aka kawo masa ba. Ƙoƙo na farko da aka kawo, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakinsa, sai ya ga ruwa ne a ciki, sai ya sha ɗan kaɗan. Ya sha kaɗan sai ya miƙa wa Jibrilu ya karɓa. Aka miƙo masa ƙoƙo na biyu, da ya buɗe sai ya ga madara ne, wato nono a ciki, sai karɓa ya sha da yawa, ya rage kaɗan, har sai da ya ƙoshi. Jibrilu ya karɓa ya miƙo masa ƙoƙo na uku, da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya buɗe bakin wannan ƙoƙo sai ya ga giya ne a ciki. Da ya gani sai ya rufe, sai ya ce la uriduhu qad rawitu, a ba na buƙatar wannan, na riga na ƙoshi. To a nan ne aka ce to shi ma lallai baƙo ya zama yana da ladabi, kamar yadda aka umarci mai baƙon ya zama yana da ladabi wurin kawo garar baƙi. Idan aka kawo baƙo abincin da baya so, ko baya ci, ko baya sha'awa, kada ya wulaƙanta abincin, kada ya nuna cewa an rena shi ko an wulaƙanta shi, ya faɗi magana mai kyau. Ya faɗi magana mai kyau. Idan an kawo abincin da yawa, to ya zaɓi wanda zai iya ci a ciki ya ci. Idan aka nuna masa wanda baya ci, sai ya ce alhamdulillahi, na riga na cika ciki, na ƙoshi. Idan muka lura da wannan da kyau, za mu ga cewa ya halatta baƙo idan ya ga irin abincin da yake so ya ci, kuma idan ya tashi ci ɗin kar ya ji kunya, ya ci sosai, kamar yadda annabi ya sha madaran nan, ya sha sosai sai da ya kusa shanyewa a matsayinsa na baƙo. So idan baƙo ya zo an girmama shi an kawo masa abinci, in dai yana so, to ya buɗe cikinsa ya ci abinci sosai. Su waɗanda ya zo wurin nasu za su yi farin ciki, za su ji daɗi, kar ya ji kunya. Idan kuwa ya ga irin wanda baya ci ko kuma irin wanda bai halatta ba, kamar yadda aka kawo giya, ka je wurin baƙi, baƙin kuma watakila waɗansunsu ba musulmi ba ne, wurin girmama ka sai aka kawo naman alade ko naman kare ko naman biri, sai aka haɗo da burkutu ko giya. To karka ce za ka ji kunya cewa a mutanen nan sun girmama ni, ai bari ni ma in ɗan nuna musu kara ka ɗan zuƙa. A karka zuƙa, karka zuƙa. Ka ce a na sha ruwa da yawa, na sha ruwa da yawa. Idan suna da makwabtaka da musulmi, sun san musulmi, sai ka yi musu bayani. A ce alhamdulillah na sha ruwa, ai da yake mu ba ma shan wannan. Idan ko ba su da alaƙa da musulmi, suna cikin ƙungurmin daji ne, kai suke so kawai, ba san ka ba, to kar ka faɗi komai, ka ce na sha ruwa da yawa, ciki na ya cika. Sai ka kyautata ɗabi'u ta yadda za su sha'awarka, daga nan sai ka raba su da giyar kwata-kwata. Duk mutumin da kai kyaman kayansa da wuya ya bi ka. Saboda kar ka kyari kayansu tukuna, ka kyari halayensu da ɗabi'unsu tukuna. Sai ka janyo su, ka nuna musu ɗabi'u masu kyau, to daga nan watakila za su ji daɗin mu'amalar da aka yi, sai ka nuna musu abu kaza babu kyau, abu kaza babu kyau, abu kaza babu kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo masa wannan giya, cewa yayi la uriduhu qad rawitu, ba na buƙatar wannan, na riga na cika ciki na ƙoshi. Saboda haka idan aka kawo baƙo abinci mai kyau, to kar ya ji kunya, ya buɗe ciki ya ci. Idan aka kawo masa abincin da baya ci ko baya sha'awa ko kuma na haramu, to shi ma kar ya ji kunya, ko dai ya faɗi cewa ya ƙoshi, ya cika ciki, ko kuma ya faɗi cewa baya sha'awa. Domin masu garar baƙi kala-kala ne. Akwai wanda za ka sauka hannunsa kun shaƙu sosai, don ka gaya masa duk abin da kake so babu komai. Akwai wanda ba a saba ba, kada tashin farko daga zuwa ka nuna kai kaji kawai kake ci, eh kai baka cin tuwo, kai kaji kawai. Wannan bai daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aminin ka ne an shaƙu an ce a to kai kawai ka rasa abin da za ka min sai tuwo, ni yau ba zan ma ci tuwo ba, tunda na zo wurin ka yau kaji zan ci. Shi ma ya san alaka ce da shakuwa, zai kawo kaji. Amma wanda ba a saba ba, rana guda suna ganin girman ka saboda addini, wataƙila abin da suka kawo maka iya ƙarfin su kenan, ka rena musu ka ce kai ba za ka ci ba, nama za ka ci, to za ka janye hankalinsu akan sha'anin addini baki ɗaya, domin suna ganin kai jagora ne, to jagora ya fi su kwaɗayin duniya, to ta ina su kuma za su nufi Allah? Saboda haka mu kwaikwayi wannan ɗabi'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na bakwai wanda wannan tafiya ke karantar da mu shine zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama sammai.
Wannan tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, yana karantar da mu cewa duk gidan da za mu shiga to mu fara da sallama, mu yi sallama tukuna. Kuma duk gidan da za mu shiga mu yi ƙoƙari mu bi ta ƙofa, kada mu haura ta katanga. Kuma kada mu riƙa yin faɗa da masu gadi. Misali, ka zo baƙo, sai wani abu ya faru tsakaninka da mai gadi, kar ka riƙa ɗura masa ashar, ko ka riƙa zaginsa, ko kuma ka ce sai na sa mai gidan ya kore ka. Kai baka san mai gidan yadda muke da shi ba, mutumin banza, zan sa a kore ka. Kar kai wannan duka, ka bi a hankali. Kar kai amfani da alaƙar ka da mai gida ka sa a kori mai gadi. Ba mamaki wannan ɗabi'ar da ka ga mai gadin ya maka, mai gidan ne ya umarce shi da yin haka fa, kai ne baka sani ba. Wataƙila ya gaya masa ga doka ga ƙa'ida, in ya saba zai kore shi. Kai kuma da ka zo a bako, maimakon kai ladabi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ladabi. Na farko dai, manzo Allah zai iya shiga sama ba tare da sanin wani mala'ika, kamar yadda Jibril yake shiga sama ya fita, mala'iku ba su sani ba. Annabi zai iya shiga ya fita, amma bai shiga ya fita ba sai ya bi ta ƙofa. Kuma da ya bi ta kofan bai shiga ba sai da ya sallama, sannan sai da aka buɗe masa. Shi yasa yana da kyau mu kwaikwayi wannan, ya zama ba ma shiga gidan mutane sai mun yi sallama. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Sannan kuma kar mu yadda mu haura ta katanga, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bi ta wani wuri ba ya bi ta ƙofa, to mu ma haka duk inda za mu shiga mu bi ta ƙofa. Domin ko Allah tabaraka ta'ala ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Duk gidan da za ku shiga ku riƙa bi ta ƙofofi, kar ku riƙa bi ta katanga. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tafi sama, duk saman da aka je sai an kwankwasa, an kwankwasa sai an faɗi wane ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'iku iri daban-daban masu gadi, waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya aje su domin gadin wurin da aka aje su su yi gadi. Kuma waɗansu wani abu ya faru, amma manzo Allah bai fushi ba, manzo Allah bai ɓata ransa ba, manzo Allah bai tsine musu ba, manzo Allah bai ce wa Allah ya yi musu wani abu ba. A Allah shine ke ɗaukan mataki da kansa. Saboda haka idan ka je gidan wani babba, wani amininka ne ko ɗan uwanka ne, yana da mai gadi, to in wani abu ya faru kar kai sanadin koransa aiki. A ka bari idan shi mai gidan ya ga zai ɗauki mataki, to ka bar shi ya ɗauki mataki da kansa, amma kai kar ka sa baki. Sannan abu na takwas da wannan tafiya ta Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take karantar da mu, wato yana da kyau idan mun yi tafiya mai nisa sai muka tashi dawowa gida, to mu taho wa iyalanmu da tsaraba mai mahimmanci. Duk sa'ad da muka yi tafiya mai nisa muka bar mata da yara da dangi da ‘yan uwa, to idan mun tashi dawowa gida mu tabbatar mun riƙo musu tsaraba. Domin kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai dawo daga mi'raji bai dawo gida hannu rabbana ba, bai dawo gida hannu rabbana ba, sai ya dawo da tsaraba mai mahimmanci wacce tafi kowace irin tsaraba mahimmanci, ita ce tsarabar sallah. Da ya tashi dawowa sai ya dawo mana da sallolin nan da muke yi, sallar asubahi, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i. Kaga yara sun samu, matasa sun samu, gwaraza sun samu, dattawa sun samu, tsofaffi sun samu, mata sun samu, kowa ya samu wannan tsaraba. To yana da kyau idan mun yi tafiya, mu ma idan za mu dawo, to mu tahowa da mutanen gida tsaraba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tafiya ya dawo mana da tsarabar salloli. Abu na tara da wannan tafiya take karantar da mu, wato shine tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sama yana gwada mahimmancin sallah ne, domin mu san cewa sallah ta fi komai girma, sallah ta fi komai mahimmanci, domin duk abin da Allah ta'ala zai farlanta yana farlantawa ne a nan ƙasa, amma sallah sai da aka yi isra'i, aka yi mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka hau da shi samawatul ula. Ya rabbana salli ala khairil anami man ala ala samawatil ula bi izin rabbihil ali. Wato wannan mi'raji da aka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana da mahimmancin lamarin sallah ne fa. Duk wanda bai san girman sallah ba to a nan ne ya kamata ya san me ake cewa sallah. Domin kuwa Allah ta'ala bai ba annabi sallah a nan ƙasa ba, Sai da ya kai shi sama, ya wuce samman, ya wuce saman sama, sannan ya ba shi sallah. Saboda haka muna da damar da za mu ce hadiyya ko tsaraba ko kyauta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawowa da al'ummarsa da shi daga wannan rihila as-samawiyya, daga wannan mi'raji, shine as-salatu, wato sallah, wadda sallan nan tana matsayin matakala ne, ko ka ce kwaranga, ko kuma ka ce lifta. Dukkan mai neman uruji zuwa alamin ruhani alkursi al'azali, to ya hau sallah yanzu ya kai inda yake son zuwa. Ba wanda ya isa ya hau jirgin sama ya tafi fadan Allah, ba wanda ya isa ya hau mota ya tafi fadan Allah, ba wanda ya isa ya hau mashin ya tafi fadan Allah, ba wanda ya isa ya je shiga jirgin ruwa ya tafi fadan Allah. Amma idan kana so ka je fadan Allah, to wannan tsaraba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho mana da ita daga fadan Allah, to ya kama ne a matsayin kwaranga, ko kuma a matsayin matakala, ko kuma a matsayin lifta, wadda duk mai neman shiga fadan Allah ya taka kawai sai hai, shikenan sai ya ji shi a cikin fadan Allah. Shi yasa sai di Abu Ali Daqqaq yake cewa inna nabiyyana alayhi salatu wassalam atalil umma bil mi'raj ala tahqiq, fa inna salata bin nisbati lana bi manzilati al mi'raj. Yace mu sani cewa annabinmu alayhi salatu wassalam ya zo wa wannan al'umma ne da mi'raji a bisa zahirin gaskiya. Ka san bayan an gama Isra'i an sakko masa da mi'raji tun daga sama, aka rabu da Buraka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka mi'raji cikin kiftawar ido sai ga sha ƙofar sama ta ɗaya, alhali tafiyar shekara 500 ce daga nan ƙasa, amma yana taka lifta seconds sai ga shi kawai a bakin ƙofar sama ta ɗaya. To ashe sallah ma matuƙar za a yi sakan guda yana da wuya sai ka ganka ga ka a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace domin ita sallah wato tana matsayin mi'raji ne a wurinmu, mu ba mu da ikon da za mu tafi irin tafiyar da manzo Allah yi, amma da manzo Allah ya kawo mana tsarabar sallah sallallahu alaihi sallama, to idan mun yi wannan sallah sai mu tafi inda ya tafi. Hakika idan muka kalli mi'raji da kyau, za mu ga mi'raji wato yana da masaukai ne guda uku. Shi mi'rajin Annabi sallallahu alaihi wasallama masaukai uku ne da shi. Masauki na farko da Annabi ya taso daga haramin Makka al-Mukarrama, zada Allahu sharafan wa izzan, ba ya tafi fadan Allah ba ne sai da ya tsaya a masallacin Ƙudus. Nan ne masaukinsa na farko, masaukinsa na farko. Masaukin Annabi na biyu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya da ya taso daga masallacin Ƙudus, Sidratul Muntaha, nan ne masaukin Annabi na biyu a cikin wannan tafiya. Masaukinsa na uku alaihi salatu wassalam da idaga daga Sidratul Muntaha sai ƙaba ƙausai na au adna, nan ne masaukinsa na uku. To idan muka lura da sallah da kyau, za mu ga a sallah ma mai yin sallah yana da masaukai guda uku. Masauki na farko shine tsayuwa, masauki na biyu shine ruku'u, masauki na uku shine sujada. Wato duk sanda bawa yake tsaye kamar ya bar Makka ne ya shiga Ƙudus. Duk sanda bawa ya ruku'u to ya kai Sidratul Muntaha ne. Duk sanda bawa ya sujada to ya kai halar ƙaba ƙausai na au adna. Shi yasa ce wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kai sujada ka ƙaro kusanci. Duk sanda bawa ya sujada to tabbatar a fadan Allah yake a lokacin. A nan ne Shehu Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yake cewa da na fata dalla bis sujudi tazallulan wa bil izzi wat tamjidi hazal ma'arija.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا. وأفضل خلق الله طه محمد تقرب بالتقديس لله آرجا. تراه إذا لزن منام جافيا فرشا منام للمهاريب والجا. دنا فتدلى سجودي تذللا وفي الإنز والتمجيد هذا المآرجا.
دنا فتدلى سجودي تزللا وبالإنس والتمجيد هذا المآرجا. دنا فتدلى سجودي تزللا وبالإنس والتمجيد هذا المآرجا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد باب الله.
Kuma idan muka lura da kyau, shi kansa addinin ma ai za mu ga masaukansa uku ne: al-Islam wal iman wal ihsan. Sannan za mu ga iliman shi kanshi addinin ma ai guda uku ne. An ji ko? Ash-shari'atu wat tariqatu wal haqiqatu. Sannan makaman addinin ai guda uku ne: al-Islam wal iman wal ihsan. Sannan su kansu ma, wato al'umman da suke cikin addinin sun kasu uku ne: al'ammatu wal khassatu wa khassatul khassati. Sannan jagorori a cikin addinin uku ne: al'ulama'u wal hukama'u wal kubara'u. Abincin da ake ci a cikin addinin shi ma uku ne: alƙishru wal lubbu wa lubbun lubbi. So idan muka bibbi wannan za mu iske abubuwa da yawa. To ita wannan sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana ita tsaraba, arifai suna kiranta tajalliyatul khams. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa shika-shikai guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sannan fadan Allah ɗin shi ma ai guda biyar ne: hahutul aliyya, lahutul azama, jabarutul izza, malakutul rahma, nasutul aqdas. Sannan zuciyoyin bawa wanda Allah tabaraka ta'ala ke faɗa cikin hadisul kursi, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Su ma biyar ne ai, shine asirru war ruhu wal aqlu wal qalbu wan nafsu. Sannan in su ma sallolin guda biyar ne: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. To kowace ɗaya daga cikin sallolin nan guda biyar ta ƙunshi wani irin asiri daga cikin sunayen Allah waɗanda suke masu girma, waɗanda suke cikin Ummul kitab, wato Fatiha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra fiha Ummul kitab. La salata liman lam yaqra fiha Ummul kitab. Babu sallah ga duk mutumin da bai iya karatun Fatiha ba a cikin sallah, ko kuma babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Ba zahirin karatun kawai ba ne, a'a, zahirin karatun shine farko, amma akwai waɗansu ma'anoni kuma su ma. Saboda haka ba yiwuwa mutum ya sallah ba Fatiha. Kana iya karanta Fatiha ba sura, amma in babu Fatiha to kuma babu sallah. Idan muka lura da sallar asubahi da kyau, za mu ga sallar asubahi tana ɗauke da asirin sunan Allah ne, wato Allahu. Allahu. Duk lokacin da bawaye sallar asubahi, wannan suna sai i bayyana a cikin zuciyarsa mai suna nafsu, to sai ya ga girman Allah, to sai ya zama sallarsa ta asubahi ta karbu. Matuƙar bawaye sallar asubahi, Allahu bai bayyana a cikin zuciyarsa ba ta nafsu, to sallar asubahinsa ba ta karbu ba. Sannan wannan ne zai sa ya ce alhamdulillah, alhamdulillahi. Sannan a cikin sallar azahar asirin sunan Allah Ar-Rabbu yake bayyana. Idan ya tashi bayyana, sai ya bayyana a zuciyar bawan da ya sallar azahar, zuciyarsa mai suna kalbu. To daga nan sai ka ji bawa ce alhamdulillah rabbi. A cikin sallar la'asar asirin sunan Allah Ar-Rahman yake bayyana, wato a bisa hankalin bawan da ya yi sallar la'asar.
To sai bawan ya ce alhamdulillahir Rahman. A cikin sallan magariba asirin sunan Allah Ar-Rahimu yake bayyana a bisa ruhin bawan da ya sallan magariba. To daga nan sai ka ji bayana alhamdulillah rahim. A cikin sallar isha'i asirin sunan Allah Al-Maliku yake bayyana a bisa asirin ruhin bawa wanda ya sallar isha'i. To daga nan ne sai ka ji bawa yana gode wa Allah saboda karɓan sallarsa, yana alhamdulil maliki. To shine ya dunkula Fatiha, Fatihatul Kitabi ga baki ɗayanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Sallah ita ce gimshikin addini, wanda ya tsaye da ita hakika ya tsaye da addini, wanda ya ruguje sallah hakika ya ruguje addini. Kuma sallah ita ce sha'arin musulmi. Kowace jama'a tana da alama, alamar da zaka gane musulmi da ita shine sallah. To wai menene hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa musulmi, a cikin sanya salloli su zama biyar a rana kullum? Menene hikimar da ta sa kullum sai an yi sallah biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i? Wato hikimar shine mu lura da kyau. Ɗan adam yana da gaɓoɓi guda biyar. Waɗannan gaɓoɓi guda biyar wato ana kiransu a alhawasul khams. Akwai ido, akwai kunne, akwai hanci, akwai baki, akwai farji. Duk ɗan adam yana da waɗannan abubuwa guda biyar. Duk zunubin duniya, duk saɓan Allah da ka sani na zahiri, to daga nan wuraren guda biyar ne suke faruwa. Duk saɓan da kaga ɗan adam yana yi, to daga waɗannan gabbai ko kafofi guda biyar waɗannan zunubai, wannan saɓo suke afkuwa. Ko dai ya zama saɓan daga ido ne aka yi shi, ko ya zama da kunne ne aka yi shi, ko kuma ya zama da hanci, ko ya zama da baki, ko kuma ya zama da farji ne aka yi shi. To bayan waɗannan kuma ɗan adam yana da waɗansu kafofin ko kuma waɗansu gaban guda biyar, su kuma a baɗini suke, a ɓoye suke, ba a ganin su. Wannan shine asalin dalilin kafa sufanci, domin ya haƙar waɗancan na ɓoyen waɗanda ba a damu da su ba, ba a ma san su ba. Ba a san su ba. Su waɗancan na ɓoyen, na farko ana kiransa annafsu, na biyu alƙalbu, na uku al'aƙalu, na huɗu arruhu, na biyar asirru. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sallah ta zama guda biyar, dan me? Dan ta zama mai shafe zunubai da ƙazanta da laifukan da bawa ya aikata a kullum tsakanin dare da rana. Saɓan nan na zahiri ne ko saɓan nan na baɗi? Shi yasa sallan ma ta kasu biyu, hafizu ala salawati was salatil wusta. Akwai sallolin da gabbai suke yi, akwai sallar da zuciya take yi. Sallolin gabbai su ne suke raba mutum da laifin ido, da laifin kunne, da laifin hanci, da laifin baki, da laifin farji. Sallar zuciya da take hana zunubban nafsu, zunubban kalbu, ruhu, akalu, sirru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake ishara zuwa wannan bayani, yake cewa ara'aytum law kana bi babi ahadikum nahrun yaktasilu minhu fil yawmi wal laylati khamsa marrat akana zalika yabqa min daranihi shay'a? Qalu la ya rasulullah. Qala fa zalika mislu as-salawati al-khamsi yamhu Allahu bihinna al-khadaya. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana tambayar sahabbai, yanzu kuna gani da a ce a bakin ƙofar kowane ɗaya daga cikinku akwai ƙorama, kuma kullum mai ƙorama zai shiga cikinta yi wanka da rana, yi wanka da daddare har sau biyar, shin wani abu zai saura na ƙazanta, na dauɗa da ke tare da shi ko ɗan kaɗan?
Sai sahabbai suka ce, a'a ya Rasulullahi, mutum ya wanka sau biyar a ce an samu ƙazanta ko dauɗa a jikinsa, ai ba zai yiwu ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, to yadda kuka ji ɗin nan haka salloli biyar suke, matuƙar bawa zai riƙa yin su kullum, to za su shafe dukkan zunubansa da kurakuransa. Kamar yadda a kullum idanka zai yi zunubi, kunnenka zai yi, hancinka zai yi, sannan bakinka zai yi, farjinka zai yi. To amma matuƙar ana sallah, to sallah za ta wanke duka waɗannan ƙazanta, wannan zunubai, wannan saɓan Allah da aka yi. To haka nan abin da ya shafi nafsu, kalbu, akalu, ruhu, sirru, wanda su kuma zunubai ne irin na baɗini, abin da ya shafi hassada, girman kai, munafunci, keta, kinibibi da sauransu. Ya ishe ka mai sauraro faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka ta'ala ce kuma ka tsayar da sallah, domin cewa lalle haƙiƙa sallah tana hanawa daga aikata ƙazaman ayyuka da kuma duk wani aiki wanda yake abin kyama. Ana nufi aiki wanda yake ƙazami, ƙazamin aiki shi ake cewa alfasha, kamar zina, kamar shan giya, kamar caca. Waɗannan sabo ana yin su ne da gabbai wanda ke na zahiri, abin da ya shafi ido, hanci, kunne, baki, hannu, ƙafa, farji, da su ake yin wannan ayyuka ƙazamai na alfasha. Amma almunkar, ma'anan munkar ma yunkirhu shar'u wal aqalu, abin da shari'a ta musunsa hankali ma yaki karɓa, wannan shi ake kira munkar. Abinda ko babu ilimi hankali ma bai karɓa ba, kamar hassada, kamar girman kai, kamar munafunci, kamar ƙeta, kamar kinibibi, kamar zalunci, mugunta, wannan duka ko babu ilimi hankali ma bai karɓe su ba. Su ne saɓan Allah na baɗini, waɗanda nafsu da ƙalbu da aƙalu da ruhu suke yi. To babu kokonto ‘yan uwana musulmi, idan muka lura za mu ga cewa sallah idan aka yi ta da kyau, da kushu'i da haiba ya tabbata a cikin zuciya, sannan gabbai kuma suka samu natsuwa, to za ta hana mai yin sallar alfasha da kuma ayyuka waɗanda suke ababen ƙi ba makawa. Amma wa illa fala, idan ba tsaya an yi sallar da kyau ba, to ba za ta hana wannan ba. Domin ko ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'dan. Duk mutumin da sallarsa bata hana shi aikata alfasha ba, zina, giya, caca, wal munkar, sannan sallarsa bata hana shi hassada ba, girman kai, munafunci, to lam yazdad min Allah illa bu'dan, ba zai ƙara komai wurin Allah ba sai nisa. Duk mutumin da sallah bata kusantar da shi da Allah ba, to za ta ƙara masa nesa da Allah ke. Shi yasa kake gani idan musulmi ya lalace to yafi kowa lalacewa. Saboda idan kafiri ko ba maguje ko arne ko kirista ya lalace, to akwai maganin da za a bashi, shine bayan an laƙana masa tauhidi, kalmatar tauhidi, to sai a koya mai sallah. To matuƙar ya fara sallah, to zai warke, zai gyaru. Amma wanda yake sallah in ya lalace, ba abin da za a bashi kuma. Saboda haka sai dai in za a iya kawai a kama shi a ɗaure shi. Yasa aka ce maka duk wanda ya yarda a kashe shi. To sauran arnan duniya da sauran munafukan musulmi ko wasu cikin mutanenmu 'yan boko sai su ga kaman an yi azarbabi. Ba azarbabi ba ne. Duk mutumin da abin da za a bashi ya warke, to shi ya haukata shi, to a kashe shi kawai. Amma mutumin da bai da lafiya sai a kawo shi asibiti. Amma mutumin da abin da za a bashi ya warke na rashin lafiya aka bashi kuma ya samu cuta, to wannan a kashe shi kawai shi ne. Yasa duk mutumin da ya ridda daga addinin musulunci hukuncinsa kisan kai kawai. An rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wani saurayi daga cikin samarin Madina, ya kasance yana sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a bayan annabi ke sallah kullum, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, baya fashi. Amma kuma yana sallar bai daina aikata alfasha ba. Wato yana aikata abubuwa, yana zina, yana shan giya, yana caca. To sai aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce na fa saurayin nan da yake sallah kullum a bayan ka fa mazinaci ne, mashayi ne, dan caca ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna salatuhu tanhahu Ku ƙyale shi, sallar da yake a bayana za ta hana shi. Yau da gobe, yau da gobe, sai aka zo aka ga saurayi gaba ɗaya ya zama bawan Allah salihi managarci, ya daina shan giya, ya daina zina, ya daina caca. Saboda haka matuƙar bawa ka je yana kuka, in dai musulmi ne, cewa yana zunubi, yana aikata kaza, ya kasa bari, ka gaya masa ya riƙe sallah, ya riƙa yi da kyau, kar ya riƙa yin fashin sallah. Matuƙar zai yi sallah, to matuƙar zai daina aikata wannan alfasha. Amma sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wala zikrullahi akbar, amma wallahi ambatan Allah ala dawam akbaru shine mafi fici a cikin yin hani daga aikata alfasha da kuma abin ƙi daga sallah. Ambatan Allah shine mafi girma a cikin hana waɗannan abubuwa. To ‘yan uwa, idan ba mu manta ba, mun faɗi cewa sallolin nan guda biyar ne: asbahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Shika-shikan musulunci guda biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sannan rabe-raben hukuncin shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ma guda biyar ne: alfardu, wan nadbu, wal haramu, wal makruhu, wal mubahu. Sannan wurin da hukuncin ya taho, inda hukunce-hukuncen nan guda biyar suke tahowa, su ma wurin guda biyar ne. Alfardu yana tahowa ne daga alƙalamul a'ala, annadubu yana tahowa ne daga Allahul mahfuz, alharamu yana tahowa ne daga al'arshul azim, almakruhu yana tahowa ne daga alkursiyul kabir, sannan almubahu yana tahowa ne daga Sidratul Muntaha. Sannan hadarorin Allah tabaraka ta'ala, fada fada na Ubangiji guda biyar ne: hahutul aliyya, lahutul azamati, jabarutul izzati, malakutul rahmati, nasutul aqdasi. Sannan zuciyoyin bawa waɗanda za su karɓi wato sirrika da ilimai na waɗannan salloli guda biyar, su ma zuciyoyin guda biyar ne: asirru wal ruhu wal aqlu wal qalbu wan nafsu. Sannan sunayen Allah tabaraka ta'ala waɗanda ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsarabarsu a cikin wannan salloli biyar da ake karantawa a cikin Fatihatul Kitabi, su ma guda biyar ne: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha Ummul kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha a cikin ta ba. Shi yasa muke gode wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Salatul Fati, wadda ita ma take ɗauke da sunayensa guda biyar: Sayyidina Muhammadin, Al-Fatihi, Al-Khatimi, An-Nasiri, Al-Hadi. Sannan marahil, zango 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 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke a cikin tafiyar Isra'i da Miraji a wannan dare, ya yanke zango zango har guda biyar ne. Zango na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke shi daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus. Zango na biyu, daga masallacin Qudus zuwa saman duniya. Zango na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke shi ne daga saman duniya zuwa saman bakwai. Zango na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke shi daga saman bakwai zuwa Sidratul Muntaha. Zango na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke shi daga Sidratul Muntaha zuwa Qaba Qausaini au Adna. To idan mun lura da wannan da kyau, za mu san cewa lalle sallah abin da take ɗauke da shi babu wani abu da ke ɗauke da shi. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranan tashin alkiyama shine sallah. Abin da za a fara dubawa kenan. Fa in salahat salaha sa'iru amalihi, wa in fasadat fasada sa'iru amalihi. Idan sallah ta gyaru ta yi kyau, to sauran ayyukansa duka sun gyaru sun yi kyau. Amma idan aka yi rashin sa'a sallah ta ɓaci ta yi muni, to sauran ayyukansa baki ɗaya su ma sun ɓaci sun yi muni. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu, wala salata liman la dahura lahu, wala dina liman la salata. Yace babu imani ga wanda bai da amana, sannan babu sallah ga wanda bai da tsarki, sannan babu addini ga wanda baya sallah. Ƴan uwa, idan muka lura da kyau za mu gane matsayin sallah a cikin addini kamar matsayin kai ne a cikin jikin mutum. Idan aka rasa kai a jikin mutum, mutumin zai rayu? Ai babu shi. Ana iya rasa hannu, ana iya rasa ƙafa, ana iya rasa kunni, ana iya rasa haƙori da sauransu. Amma idan aka rasa kai, to an rasa mutum. Saboda haka in an rasa sallah, an rasa addini baki ɗayansa. Maulan Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin yana cewa wato wata rana ne almajiransa sun zo daga Najeriya, sun je wurinsa a can Kaulaha, a tawaga da yawa, a mutanen Kano ne. Akwai Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari radiyallahu anhu, akwai Shehu Malam Sani Kafanga radiyallahu anhu, daga cikin manyan kenan. To sai akwai wani balarabe sharifi ne, mutumin Murtaniya, ana kiransa Sheikhani Manna Abbal Alawi.
Radiyallahu anhu, shi ma yana cikin Madinatu Kaulak a wannan lokaci. Sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya ce a kira shi, zai sallami bakinsa mutanen Najeriya, shi ma ya zo ya halarci wannan sallama. To lokacin da Shekhani ya zo, shi mutum ne mai ƙarfin hadda, mutum ne bayan ilimin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, Allah ya bashi firasa, ana iya yin maganar awa 3 bayan an gama kuma ya rubuta ta duka, ya haddace. Almajirin Shehu Ibrahim ne radiyallahu, balarabe ne, sharifi, dattijo, malami babba, kuma wali salihin bawa. Da aka kira shi ya zo ya zauna, a cikin nasiha da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kewa shehannanmu malaman Kano da za su dawo gida Najeriya, akwai maganar sallah, akwai maganar sallah. To a ciki sai yake cewa da su, inna da'a'imuddini khamsa, ku sani cewa gimshikan addini biyar ne. To sai ya lissafa su: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sai ya ce musu, wa azamu hazihi da'aim kullan as-salawat, amma mafi girman waɗannan filoli, waɗannan shika-shikai, waɗannan gimshikai na addini, wato filar da tafi kowace fila girma ita ce salloli. Sallolin nan guda biyar ku kula da su. Dan me? Li'annaha furidat fis sama'i li raf'atiha wa azamatiha inda Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma adaha min al ibadat furidat fil ard. Yace domin ita sallah in kuka lura sai da aka tafi sama aka farlanta ta saboda ɗaukakar da kuma girmanta a wurin Allah. Duk ibadar da ba sallah ba a nan ƙasa ne aka farlanta ta. Saboda haka waɗannan salloli guda biyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje musu lokuta, kuma bayan lokuta an shar'anta ladani wanda zai riƙa yin kiran sallah. Duk lokacin da lokaci ya shiga, to akwai ladani da zai miƙe ya kira sallah. Wai duk an yi wannan ne kada bawa ya manta da sallar da aka ɗora a kansa, ya bayar da ita a cikin lokacinta. Domin in ba dan an aje wa sallah lokaci ba, in ba dan akwai mai kiran sallah ba, to da da yawa wallahi sai kaga sallolin kwana 3 sun taru ba a yi su ba. Ƙwarai kuwa, wani ma yana iya tara na wata guda, saboda ba lokaci ba kuma ba a kira. To amma sai ya zama an aje wa sallah lokaci, sannan an aje wa sallah ladani wanda ko ka yi bacci ko ka manta ko ka gaji zai kira sallah, za ka tuna alkawarin da ke tsakaninka da Allah. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ke gaya musu wannan. Ya ce musu in ba dan lokacin da aka aje wa sallah ba da kuma ladanin da yake kiran sallah, to da an dinga jirkinta sallah ana tara salloli a lokaci guda, sai a yi sallah kwana 3 ko a yi sallah kwana 5. To wannan zai zama kuma sababin ƙosawa. Ƙarshe sai ga mutum ya gaji ko mutum ya ƙosa da ibadar ma ta ginshe shi. Ibrahim radiyallahu anhu ya ce da su, duk lokacin da kuka ji ladani ya kira sallah, to ku tuna cewa fa ku bayi ne. Bayin kuma waɗanda suke saɓawa ubangidansu suka guje shi. Haka da zaran an kira sallah sai ku yi maza ku dawo ku to wurin Ubangijinku, sai ku je ku yi tsarki, ku yi alola, ku wanke ƙazanta, ku yi gaggawa wurin ba da haƙoƙin da aka ɗora muku. Idan kuka yi niyya kuka zo kuka tsaya a wurin da za a yi sallah, to lokacin da kuka ce Allahu Akbar, to ku sani cewa ma'ananta fa ma'ana biyu ne. Akwai gama garin musulmi, gama garin musulmi, akwai kuma keɓantaccen musulmi. To shi gama gari Allahu Akbar a wurinsa, wato Allah shi ne mafi girma daga duk wanda ba shi ba. Su kuma keɓantattu, wato ahlullahi, su wani Allah ma'adumi ne, ai babu shi. So da haka ma'anan takabiri a wurinsu, Allah shi ne mafi girma daga duk wani mai girma. Duk yadda hankali ya kai ga suranta maka girman wani mai girma ba Allah ba, wato hankalinka ya kai ga suranta maka wannan mutum mai girma, wannan mai girman ya kasance annabi ne, ko ya kasance manzo ne, ko ya kasance mala'ika ne, ko ya kasance wani waliyi ne, ko sahabi ne, ko yaya ya kai da girma, wannan mai girma to bai kai Allah ba. Allah tabaraka ta'ala shine akbaru min kulli shay'in. To idan bawa ya tashi tsaye, ya tsaya a gaban Allah tabaraka ta'ala da wannan hali, yayi kabbara, to abin da yake nufi kenan. Wato yana nufi Allah tabaraka ta'ala ya fi ubana girma, Allah ta'ala ya fi uwata girma, Allah ta'ala ya fi matata girma, Allah ta'ala ya fi gidana girma, Allah ta'ala ya fi shagona girma, Allah ta'ala ya fi duniya ta baki ɗaya da abin da ke cikinta girma, kai Allah ta'ala ya fi lahiran ma girma. To shine sai ya ɗaga hannu sai ya watsar da su. Duniya a hannun hagu, lahira a hannun dama, ya jefar da su, ya ce Allah ya fi su girma. Allah shine mafi girma daga duniya da lahira. To da ya watsar da duniyar, Ya jefar da lahirar, ba abin da ya rage masa sai kirari ga Allah tabaraka ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To yana faɗin wannan fa ya karanta sura, babu abin da zai ji a zuciyarsa sai girman Allah, sai ya ji Allah ya cika zuciyarsa. To idan ko Allah ya cika zuciyarsa, ya za a gane? Sai ya ruku'u kawai, sai ya ruku'u. Me ma'anar ruku'u? Ƙanƙan da kai ga Allah. To daga nan shikenan sai ya samu yaƙini cewa Allah tabaraka ta'ala ya ji irin yabo da kirari da godiya da yake masa a lokacin da yake ce alhamdulillahi rabbil alamin. To da zaran ya ɗago kansa daga ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida. Allah ya ji kirari da yabo ga wanda yake godiya gare shi. To daga nan sai ƙanƙan da kansa sai ya ƙaru. Idan ƙanƙan da kai ya ƙaru, me zai faru? Sai ya tafi sujada kawai. Sai ya ƙara nuna Allah cewa shi fa ba komai ba ne, Allah shine komai. Shi fa ba kowa ba ne, Allah shine kowa. To wannan sujada da bawa zai yi shine zai ƙara tabbatar maka da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kusa da halittarsa da ke sama, yana kusa da halittarsa da ke ƙasa. Ba wata halitta da za ta nuna ma wai ta fi ka kusa da Allah, sai dai ta nuna maka tsoron Allah ko wani abu makamancin wani, amma ba a ce Allah ya fi kusa da wani fiye da kai. Allah yana kusa da kowa da kowa, sai dai wani ya gane Allah yana kusa da shi, yana masa biyayya, yana masa da'a. Kai kuma baka gane Allah yana kusa da kai ba, baka masa biyayya, kana saba umarninsa, shine kawai. Amma da wanda yake sama da wanda yake ƙasa dukka suna kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce mai sallah ba zai gushe ba yana ganawa da ubangijinsa har sai ya ce assalamu alaikum. Wannan sallama da zai yi bankwana ne, wa zalika li ijabin illa idza kana al-munsarifu anhu ar-rabbu aw an-nabiyyu aw al-waliyu. To daga nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce yana daga abin da aka ambata a cikin sababin kusancin bawa zuwa ga ubangijinsa a halin sujada, kasancewar bawa ya nuna ƙanƙan da kai, ya sunkuyar da abin da ya fi komai tsada a jikinsa, ya kwantar da shi a ƙasa, shine fuska. Ɗan adam yana sa ƙafafuwansa a ƙasa ya tattaka ya tafiya da su. Ɗan adam yana iya sa gwiwoyinsa a ƙasa domin girmamawa ga wani. Ɗan adam yana iya kwantar da jikinsa a ƙasa domin wani dalili, amma ɗan adam baya sa fuskarsa a ƙasa. To shi mai sallah sai ya saka fuskarsa a ƙasa wadda tafi komai tsada a jikinsa, saboda nuna ƙanƙan da kai ga Allah a cikin. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce mafi kusancin halaye da ke kusanta bawa zuwa ga Allah shine sujada, har zuwa ƙarshen maganganun da ya musu. Kuma yana daga cikin irin wasiyu na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake yi, yana cewa wai summa usikum wa iyaya ma'ashar al-ahbab bi taharatil ma'iyya was salawatil khamsi wal awrad bi asriha. Yace sannan ine muku wasiya kamar yadda ne wa kaina wasiya, ya ku jama'ar masoyanmu, ku riga kulawa da tsarki, tsarkin kuma na ruwa, ku dinga kulawa da salloli biyar, ku dinga yin ƙoƙarin kula da wurdanku na lazimi da wazifa da zikirin juma'a baki ɗayansu. Allah tabaraka ta'ala yana cewa hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye lokuta da kyau akan bayar da salloli guda biyar da kyautata sharuɗansu da rukunansu da kushu'insu da ladubbansu. Sannan kuma kiyaye lokacin bayar da sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar a wurin Imamu Shafi'i, ko kuma sallar asubahi a wurin Imamu na Malik saboda falalarta, ko kuma saboda kasancewarta sallar tsakiya. Domin sallar asubahi ita ce take tsakanin salloli biyu na dare da kuma salloli biyu na rana, ga azahar, ga la'asar, ga magariba, ga isha'i, sai asubahi sai ta zama a tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu kuna masu kankan da kai, masu biyayya ga Allah. Kila waɗansu malamai suka ce kafin wannan aya ta sauka yin magana a sallah ja'izi ne, ana cikin sallah sai mutum ya magana, ko kuma mutum ya ɗauki wani abu ya dawo ya sake tsayawa. To da lokacin da wannan aya ta sauka sai aka haramta yin magana a cikin sallah. Sannan sallah ta kasu kaso biyu ne, akwai sallar gabbai, Akwai sallar zuciya. To amma da yake lokaci ya fara hararan mu, ba za mu yi bayani akan wannan ba, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe insha Allahu za mu ci gaba da bayani domin a san mahimmancin tsarabar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita daga Isra'i da Miraji. Allah ya ƙara mana soyayyarsa, Allah ya ƙara mana biyayya gare shi da kuma yin koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nufarrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شعنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب العلاح وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه سلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
ما البرق إلا ومضه، ما الستر إلا زله، ما الغيث إلا فيضه، عما العوالم خيره.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
باني العسالة أصله، فاق النعائم قدره، أهل السماع جنوده، كل الملوك عبيده.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله بالماء فجرى كفه، والشمس تتبع أمره، والله رفع ذكره، والخلق أجمع تحته.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله لا طيب يعدل أرفه، يا سعد من قد زاره، فالله يغفر ذنبه ولو أنهم بشرى له.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله في المرسلين اختاره، ولذا قد اشرح صدره، والذكر شرف ذكره كيما يقدس اسمه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله وهو المقرب وحده، لا قرب يعدل قربه، والله أوجب حبه فكسى المحب رضاءه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أي شوقي على عصاره، شوقي على عرفاته، شوقي على حجراته، ومجر كبش فدائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
أي دقت مآلم سره، فاقت جميع خصاله، حسنت ملامح وجهه، بلغ الأولى بكماله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله محيي الظلام بنوره، واعتى بخير شفائه، وهدى العنام بحديه، يغشى العنام بذله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله صلاحه صاص العنام بوحيه، قاد الجميع ببره وشفى الضنا بدعائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى بضياعه ورعى براعي عدله، وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدهه، والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله من مثله في رسله أو في علو مقامه أو في سمو جنابه أو في شرافة نصله.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. الله من مثله في شعره أو في سهولة خده أو في نزافة جسمه أو في كمال صفاته.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله من مثله في نطقه أو في فصيح لسانه أو في الوفاء بأهده أو في مخافة ربه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله قل لي فهل من شبهه في بشره وجلاله أو في رجاحة عقله أو في براعة علمه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله لا مثله في أرضه أو ألوه أو سفله وبحاره وصرائه، سبحان من أسرى به.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله عجبا لواسع صدره واكرم بجم صفاحه، يا من يقوم بشره تحسي خلائق بهره.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. والله ليس كمثله في خلقه أو خلقه، وكذاك في إيمانه أو في بديع بيانه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
والله في إيجاده لم يأت قط بمثله من قبله أو بعده أو أرضه وسمائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
وجه النبي في حسنه كالشمس في إشراقه، والبدر ليل تمامه، والبرق في لمعانه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
كان الوجود بنوره وقف الجميع ببابه، والبدر شاق بأمره والشمس طوع مراده.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
شهد الغزال بصدقه صبح الطعام بقذفه، حي الحياة بدعائه كصر القليل بحقه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا. بحر الندى في غايه متموج لسخائه، وجرى النمير بكفه والله يعصمنا به.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله قد كان من مجهوده قمع الفساد وسحقه، سدنا الورى بشفوفه ولنا الأمان